بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa, da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana a cikin imani, Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da ɗaukaka ya halicce mu, ya samar da mu a cikin wannan duniya domin ya jarrabe mu, domin ya jarrabe mu a cikin mai ga wane ne zai kyautata ayyuka, ya yi haƙuri akan duk abin da yake na rayuwa, akan duk abin da yake in ma son zuciyarsa ne, ko kuma wata musiba da bala'i, ko kuma soyayyar abin da Allah yake so, ko da zuciyarsa ba ta so. Allah madaukakin sarki rayuwar ɗan adam ya ajiye ta akan ya zamanto yana da madubi da mafuskanta da yake fuskanta, shine Ubangijinsa subhanahu wata'ala, kuma ya yarda da abin da Allah yake ƙaddarawa, baya fito na fito da duk abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya zartar, kuma baya kafircewa Ubangiji maɗaukakin sarki dangane da wata jarraba ko dangane da wani abin ƙi da ya same shi. Allah Maɗaukakin sarki yana aiko da abubuwa da dama a cikin rayuwar musulmi da rayuwar dukkan bayi, domin ya ga wane ne zai munana aiki a cikinmu, wa zai munana zato ga Ubangiji maɗaukakin sarki, wa zai yi fito na fito da ƙaddarar Ubangiji maɗaukakin sarki, wannan sai ta bayu ya yi asarar duniya kuma ya yi asarar lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da mu a cikin littafinsa hanyar tsira ga dukkan wasu al'amura da suke tasowa na yau da kullum, na daɗi ko na rashin daɗi, na tsayawa akan tafarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mu rinƙa neman taimakon Allah wajen yin haƙuri da kuma yin sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku rinƙa neman taimakon Allah wajen yin haƙuri da yin sallah, domin lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga a nan Ubangiji Maɗaukakin sarki sai ba mu cewa duk wanda yake neman agaji abubuwan da za su ƙara tabbatar da shi rayuwarsa ta yi daidai, ya zamanto dukkan wani musibu da bala'ai da Allah yake jarraba ko abin ƙi da yake faruwa a gare shi, ya zamanto sauƙi a cikin zuciyarsa, shine ya kasance mai haƙuri da al'amuran yau da kullum, kuma ya kasance mai yawan yin sallah. Dole a rayuwar nan sai an yi haƙuri, shi yasa malamai suka ce haƙuri shine kame rai da tirsasa ta ta dole ta bar abin da Allah baya so, dukkan daɗin wannan abin da dukkan soyayyarta da take wa wannan abin, ko kuma tilasta ta ta ƙi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi, kuma ta ɗauki wannan al'amarin cewa shine tsira da mafita a wajenta. Wato, haƙuri shine tankwasa zuciya akan bin umarnin Allah, da ingiza ta da dagewa akan kare ta da kan duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ƙi. Don haka haƙuri shine kokowa da zuciya da saɓa mata, da ƙoƙarin tilasta ta da tirsasa ta akan bin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, domin ta yi ɗa'a ga Ubangijin bayi. Duk wanda al'amarinsa ko ya kasance haka, to ka yi mar bushara mai girma cewa Allah Maɗaukakin sarki yana tare da shi. Bisharar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi cewa yana tare da masu haƙuri, taruwar wannan wanda aka ambata a wannan ayar tana nufin taruwa ta taimakonsu da kiyaye su. Ai Allah Maɗaukakin sarki zai ba su nasara, zai datar da su, Zai kuma kiyaye su ga dukkan wani sharri na gaba ko kuma wanda suke cikinsa. Ashe kenan da haƙuri ne mutum yake fitar da al'amura da dama, yake fita daga cikinsu. Kuma haƙuri, kamar yadda muka sani, nau'ikansa guda uku. Nau'i na farko shine haƙuri akan aikata dukkan wani abu na farilla. Duk lokacin da rayuwa ɗan adam yake rayuwa cikin lafiya, to babban abin da yake gabansa na farko da yafi kowanne mahimmanci a rayuwarsa shine bayar da farillai da Allah madaukakin sarki ya umarta. Ya zamanto cewa duk abin da aka ce wajibi ne, farilla ne, to baya sakaci da aikata shi. Wannan shine nau'i na farko na haƙuri. Kada ka sake kai ƙasa a gwiwa dangane da aikata abin da Allah ya farranta, domin shine zai bayu ka cancanci ma a kalli wani aikinka na nafila ko na ko menene. Kuma yana daga cikin haƙuri akan abin da yake wajibi shine kautar da wani lokaci naka domin koyan ilimi na dole na addininka, domin duk abin da ya zama wajibi a kanka, to kafin ka bayar da shi a shari'a sai ka san shi. Domin wannan Allah ya lazimta wa kowane musulmi, mace ko namiji, babba da ƙarami, tsoho mai mulki da wanda ba shi da mulki, tsoho da matashi, wajibi ne kowa duk abin da ya farlantu a kanka ko ka shiga cikinsa za ka aikata shi, to dole sai ka san shi a shari'a. Wannan shi ne abu na farko. Kaga dukkan mu ɗin nan sallah ta wajaba a kanmu, to wajibi ne sai mun yi ilimin tsarki, kitabu tsaharati ko babu tsaharati, dole ne sai mun yi babul wudu, sai mun yi kitabu sala. Sai ka san wannan fiye da yadda ka san ‘'ya'yanka, fiye da yadda ka san al'amuranka na yau da kullum, sai ka riƙe su a kanka. Duk hukunce-hukuncen waɗannan da abin da yake inganta su da abin da yake ɓata su, kuma ka yi su a karance a wani wajen malami. In aka tambaye ka ina ka karanta babul wudu, za ka ce a littafi kaza, malam wane ya karantar da ni babul tsahara, babu kitabu sala, ka ce ga inda ka karanta. Kuma lokacin da kake aikata waɗannan ayyuka na farilla, karatun yana ɗarsuwa a cikin zuciyarka da ƙwaƙwalwarka cewa ba dafa da ka kake ba, koyi kake da abin da ka karanta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To wannan wajibi ne akan kowa. Haka lokacin da zaka yi aure, kafin ma a ɗaura auren, ina ka iya kitabun nikah, ina ka iya kitabun talaq, ka san hukunce hukuncen, baka buƙatar wani abu. Duk wani abu na wajibi ka karanta shi a littafi. Sai dai irin masail ɗin nan masu cikurkuɗaɗɗu wanda sai bijimin malami, to wannan yake sa ɗaiɗaiku ne za su zama manyan malamai wanda ake tambayar su. Amma magana farillai da sharaɗai da rukunai, wannan ba wanda aka ɗaukiya a cikin musulmi sai ya san su. Abubuwan da yake ɓatawa ba magana malami ba ne ba, magana kowa a cikin musulmi matuƙar ya balaga to ya san waɗannan. Haka kasuwanci, kitabul buyu, a ina ka koye shi? Haka ayyukanka na gona da yau da kullun da zamantakewa, duka karanta, ka san me musulunci ya tsara. Duk abin da za ka shiga, in ka shige shi ko kafin ka shige shi, to ka san shi a shari'ance. To wannan shine abin da ake kira ilimi na darura da wajibi ne kowane musulmi ya sani. Shi yasa a musulmi babu jahili, duk musulmin duniya babu jahili. In ka ga mutum ya zama jahili, to shi ya jahiltar da kansa kuma bai da uzuri a wajen Allah. Domin dole dai musulmi a ce alal aƙalli duk yanda ka kai da lalacewa a ce ka iya izufin amma, juzu'in amma. Ƙarshen dai lalacewa kenan ta duniya, ka iya izufin amma kawai ka saya, ba ma ka je tabara ba, baka je ƙarsamai ba, baka je ƙala fama ba, ko hamim izu 10, duk ma iya dai amma ɗin nan dai ka iya ta ƴan yara, ƴan ƙanana, ƴan shekara 8, 7, kai ma ka shekara 40 za ka iya ɗaukowa amma ya tasa'alun anin nabi'il azim har tiriyan tiriyan da ka haka je min aljinnati wan nas. To ka ɗan iya wannan, yanda in ka tashi ka san me kake karanta a littafin Allah. Sauran kuma ka bi su ko da ta ƙara ne, izu 20, izu 30, izu 40, izu kana ma sauka alkur'ani a rayuwarka, Ka taɓa sauke Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, ko da daga taƙara ne, ko da ta'a ta'a ne, domin ka san baki kana haɗawa, yau dai ka ce alhamdulillahi na sauka. Wannan ya kamata a ce duk wani musulmi ya san wannan. Sannan duk harkar abubuwan ka ka san wannan. Kuma babban dalilin kullum da nake faɗa da ba za a ma uzuri ba, akwai abubuwan da ka sani wanda suka fi wannan wahala, to don me ka san su? Akwai abubuwan da ka sani, duk wanda ya secondary school ya gama to ya san abin da suka fi wannan, domin an man mathematics, an man physics, in art yayi, yayi economics, yayi geography, yayi history, yayi jarabawa, ya ci. Wannan kuwa duk ya fi waɗannan wahalhalu. In kuma diploma ka yi, in NCE ka yi, in digiri ka yi, in masters ka yi, in PhD ka yi, barantana professor. To amma a ce yanzu ka yi digiri a engineering, amma baka iya Ahlari ba, ba za ka iya karanta littafin Allah ba. Ka yi zama medical doctor, duk wannan abun ka haddace sunan magunguna da bincike da laboratory, ka shiga kala-kala, amma kuma kai baka iya Qur'ani ba, baka iya Ahlari ba. To in ka je ka cewa Allah ne, Allah ya turo ka ne ka yi bauta, in ka san bautar sannan sai ka je ka yi likitanci, dan likitancin ya taimaki bautar, ba bautar ce ba za ta taimaki likitanci. Asali abin da ka zo wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Ka iya lauya, ka haddace duk constitution, zaka ce section 90 kaza, section 220 kaza, section 1, duk ka iya, amma kai matsalar ka ayar Qur'ani ce baka iya ba, kuma ka je ka ce Allah kana da uzuri. In ɗan kasuwa ne kai, duk abin da ka so na kayanka ka san shi. In ɗan canji ne kai, duk kuɗin dala ka santa. Yanzu aka ce dala miliyan 1 za a baka ka sayar, tuni ka san ribarka. Ka iya calculation, ka iya waya, ka iya cikurkuɗa, ka iya fitarwa, da an ɗaga ma kuɗi ka san ko nawa ta ƙasa ne, ka san nawa ake canjin shi a halin yanzu. Amma Ahalari ne in an buɗa baka iya karantawa ba, saboda bai da muhimmanci. In shagon taya gare ka, ga baki ɗaya shagon duk wanda aka ɗauko ka san kuɗinta, ka san yanda ka saya, kuma ka san nawa ka ci. In supermarket gare ka, wajen kaya 100 a cikin supermarket, duk abin da aka ɗauke ka san kuɗinsa, kuma ka san nawa aka saya, kuma ka san ribarsa. Wato duk waɗannan ababen ka san shi. In matashi ne ɗan kallon ƙwallo, duk abin da ya shafi tim tim ɗin nan da kake so, in ɗan Manchester ne ya san komai, ya san yawan Champion Cup ɗinta, ya san yawan FA Cup ɗinta, ya hau Cup Malik, ya san komai, ya san Europa, ya san kuɗinsu da suka saya na ƴan wasa, ya san star ɗinsu, kai wanda ya fi macin ƙwallo tun daga kafa ta zuwa yanzu, na ɗaya, na biyu, na uku da ya haddace. Amma bai iya a basa wata walla ba, kuma haddace wannan ya fi haddace a basa wahala. To duk irin waɗannan ne zaka duba baka da uzuri wajen Allah. Kuma wannan rishin sanin karatun nan da ilimi shi ya jawo mana duk matsalolin da muke ciki. Naka ya kamata dukkanmu mu koma makaranta gaskiya. Mu koma makaranta. A matsayinka na musulmi ka koma makaranta shine kana ke da uzuri wajen Allah. Ka yi ƙoƙari don Allah a ce lokacin da ka mutu in aka tambaye ka wane ne malamin Ƙur'aninka, ka ce wane ne, wane ne malamin fiqhunka, wane ne, wane ne malamin hadisinka, wane ne, wane ne malamin tauhidinka, wane ne. In ka fara tiryan tiryan, insha Allahu shafi 10 kuka yi ka mutu, kana da uzuri wajen Allah, domin kana hanyar makaranta. Ko babu wata hanya da tafi wannan hanya albarka. Ba hanyar da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ɗauke ta zai tafi, tsuntsu da tururuwa da dukkan halittun Allah da mala'iku da ruwa a cikin kifi suna ma addu'a, sai wanda ya tafi hanyar ilimi. Kana ɗaukan littafin ka Ahlari yanzu ka tafi ƙoƙi, kana da malami a can, tun daga nan za a ma sahun mala'iku suna ta ma addu'a. Duk halittar Allah da ka ginna, ko da zanzaro ne, ko sauro ne, ko kifaye a cikin ruwa, gabaki ɗinsu suna ta ma addu'a, Allah ka yarda da shi. Ba wata hanya a duniya da za ka bi tafi wannan, ita kaɗai ce in ka bi ta za ka samu wannan addu'o'in. Amma babu kai tun da kake ba ruwanka da wannan hanyar da ka sani, hanyar zuwa ofis, hanyar zuwa kasuwa, hanyar zuwa gareji, hanyar zuwa kaza, noma, ita kaɗai ka haddace hanyoyin, hanyar sayan abinci, ita kaɗai ka iya. Amma baka san hanyar zuwa wajen malami ba.
To kaga ai wannan matsala ne. To ashe ya kamata mu bi wannan hanyoyin domin me? Domin mu nemi ilimi, mu fita a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ba amma yanzu ba maganar ilimin majalisi nake ba, magariba zuwa isha'i, wannan kamar wa'azi ne. Ɗaiɗai ne masu littafin, waɗanda suke da littafi ma ɗaiɗai ne suke iya bi, waɗanda suke bi ma ɗaiɗai ne in ka zo za su ɗauko daga inda malam ya fara zuwa ƙarshe. A'a, ilimin da za ka tiryan tiryan na littafi, wanda kake zuwa ka yi bita ka dawo. Wannan dan amfanin kanka da lahirarka. Nau'i na biyu na haƙuri shine haƙuri wajen gujewa duk abin da Allah ya haramta, mu kame kanmu akan haram, mu ɗabbaka abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya umarce mu da shi. Haka daga cikin wannan haƙuri, duk wanda Allah ya jarraba da rashi da talauci to wajibi ne ya kare kansa, kai ya zama ɓarawo, kai ya zama alhushi, duk yanda kunci yayi. Wannan haƙurin muna buƙatar sa yanzu sosai. Da yawa halin da ake ciki, wasu sun kasa haƙura, sun zamanto suna neman kuɗi ko ta halin ƙaƙa. Abin takaici, in ka je ƙauyuka da ake magana gonaki, mutane suna nan ba su noma ba. Me za ka ce wa Allah? Mutum ya yi noma, ya sai taki da tsada, ya kula, ya yi maimai, tun daga fa sassabe na gyaran gona, har zuwa kai taki, har zuwa shuka, har zuwa tira, har zuwa maimai, har zuwa noma, har zuwa girbi, har zuwa dukkan sa taki, duk wannan wahalhalun yayi, yana so ya rufa kansa asiri. Amma wani kawai da daddare kawai sai ya je ya ɗauke, ya sace kayan gona. Sai ka zo gidanka, gonanka ka ga ba komai. An yanke masaran, an yanke dawa, an yanke, an rore waken, an ɗauke gyaɗar, an ɗauke riɗin, duk abin da mutum ya dawo cikin baƙin ciki. To duk wannan wahalar da ya yi, kamar wannan yankan ƙaunar lokaci ɗaya, ya tafi cikin baƙin ciki, ya shekara a cikin baƙin ciki, kuma Allah ya ƙyale ka? Wallahi ba yanda tun daga duniya Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda wannan talakan da ya noma gero, ya noma dawa, ya noma wake ka sace, sai ya shekara cir, duk lokacin da ya buɗa zai sayi wake, sai ya tuna wakensa. Wannan baƙin cikin da zai yi, sai Allah ya jaddada ma satarka da zunufinka. Duk lokacin da ya buɗe zai sayi masara, sai ya jaddada, sai ya tuna masararsa. Duk ka ɗauki wannan bala'in da musibar ka ƙara akan talaucin da Allah ya ma. Masifar talauci bata ishe ka ba, sadda ka ƙara ɗora kanka masifar sata. Kuma Allah ya ƙisa albarka a cikin ka, tsauna cikin talaucin kuma ga zunufin, ka je lahira, ba duniyan ba lahira. Don haka ashe dole mu yi haƙuri. Haka ka zama cuwa a kasuwa, ka ce sai ka yi algush, sai ka yi sata, sai ka yi abubuwa don hali ya kiciɓe kuɗi kake nema. Ka yi amfani da damar wannan, ka yi ta gallaza mutane kana sanya cikin tsadar kaya, kai ta ɓoye abubuwa, kai kuɗi saboda ana cikin halin ƙaƙanika yi. To duk wannan mumini, wannan ba ɗabi'arsa ba ce, ba halinsa ba ne ba. Yana yin haƙuri, wallahi gara ka wuni ka kwana baka ci ba, domin kai ba kowa ba ne. Manzo Allah ya kwana ya wuni bai ci ba, da shi da iyalansa. To dan ka kwana ka wuni menene? Wane ne mu a cikin nan kullun ina maimaita ya taɓa kwana uku bai ci abinci ba. Manzo Allah ya yi kwana uku, ya yi wata biyu ba a ɗora sanwa a gidansa ba. Ko menene fa? Sha'ir fa, garin sha'ir a jiƙa da ruwa a sha babu. Ya zo da safe ya ce akwai abincin rana, ya zagaya ɗaki tara a gidansa babu. Dan me aka yi wannan? Allah ba yana so ya tozarta manzansa ba ne, bai nuna bai da arziki. A'a, yana son talakawa marasa shi da za su biyo baya. In suka tuna wannan, to duk talaucin da suke ciki sai su yi, sai su girgije. Su ce in je fiyayyen halitta ya rayu a haka, to ni menene, wane ne ni, dan wace, wata mace ce ta haife ni, a wani ƙarni na zo, wane ni? Fiyayyen halitta ba a ci ba, to dan ni ban ci ba sai me? Haka sahabbansa, da haka suka rayu. Yunwa da tsakar dare ta fito da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya tadda Abubakar tsakiyar dare ya ce me ya fito da kai? Ya ce yunwa. Ya ga Umar, me ya fito da kai? Yunwa. Fiyayyen halitta, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dutsen Uhud, Ya nuna duniya su ukun nan, dutsen Uhud ya girgiza, ya ce usbut ya Uhud, tsaya ɗan ya Uhud, a kan kafa akwai annabi, akwai Siddiq, akwai shahid. Mutane uku ne da suka fi kowa daraja a al'umman manzon Allah su suke kanka. Naka tsaya, shiga taitayinka. Uhud ya tsaya. To waɗannan suna fitowa sun rasa abincin ci. To kai dan ka rasa abincin ci wani abu ne? Sai kawai kai addu'a. Allah ka bani haƙuri, Allah ka ba mu ladan juriya, Allah ka yi kaza, Allah ka taimaka ka buɗa mana, shikenan ka ci gaba da harkokinka. Wanda ya sa ka shi kuma matsalar ka can, matsalarsa ce wajen Allah. Lokacin da za a tambaye shi baka nan, wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wanda ya sa ka cikin masifar da wahalar zai je bayanin sa shi ma. Haƙuri na uku shine haƙuri akan masa'ib da balaya da shada'id. Duk irin waɗannan mu yi haƙuri akan su na musibu, kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kada mu yi fito na fito da Allah. Dan haka mu yi haƙuri, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman yuridillahu bihi khairan yusib minhu, wanda Allah ya nufin alkhairi a gare shi sai ya jarrabe shi domin ya yafe mishi zunubansa, ya ɗaga mishi darajarsa. Bayan Allah da yawa Allah ya jarrabe su. Wani bawan Allah daga cikin salaf ya kasance bai da hannaye guda biyu a yanke, ko makaho ne, kuma gurgu baya iya tashi. Yana zaune inda yake, gashi baya da hannu, gashi makaho, gashi gurgu. Kuma sai Allah ya jarrabe shi da irin cutar nan ta ƙazuwa a jikinsa, duk ƙuraje masu zafi suka fito mishi, suka yi ruwa, sai ƙudaje da abubuwa su hau, su ta cizansa, baya da hannun da zai kaɗe, ko bai da ƙafar da zai gudu ko ido ya tsira ya je inda ba sa nan. Mutane in suka zo wucewa sai su kalle shi su ce kai, wannan yana cikin bala'i da jarraba, gashi makaho, gashi bai da hannu, gashi kuma bai da ƙafa, gashi kuma Allah ya jarrabe shi da musiba. Hannun da zai iya kaɗe ƙwari da yake cizonsa bai da shi. Da ya ji mutane suna ta tausaya ma an taru, ana cewa bala'insa ya yi bala'i, sai ce alhamdulillahi ja'ala qalbi khashi'an. Yace ni na gode ma Allah duk halin da nake ciki, da Allah ya sanya zuciyata har yanzu tana jin tsoronsa, wa lisani zakiran. Allah ya sa har yanzu duk wannan abin da kuke kururuwa, ni kawai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah kawai nake cewa, zikiri kawai nake na Allah. Yace wa ba da alal bala'i sabiran, sannan kuma jikina gabaki ɗaya zamanto na yi haƙuri akan wannan musibar. Ya ɗaga hannu ya ce ilahi law sabta alayyal bala subban, ya Allah da zaka ci gaba da kwararo mun bala'i da musiba kala-kala, mazdattu fika illa hubba, ba abin da zai ƙaru da ni sai dai sanka. In ka tsoro mun, ka ƙara tsoro mun ya Ubangiji fiye da wannan wadan da yake ciki, kawai soyayyar ka za ta ƙaru, dan na san ɗaga daraja ta kake so in yi, su kake so ka yi, da na shiga na mutu na san aljanna maɗaukakiya zan samu. Da haka bala'i da musiba ba abin da ya ƙara kusantar da shi sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To haka muminin ƙwarai yake. In Allah ya jarrabe ka to sai ƙara kusantar da kai ga Allah, kada ka nisanta kai ka ga Allah. Kuma gwargwadon imaninka, gwargwadon haka Allah zai jarrabe ka. Wani ya zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na wayi gari duk duniya ba wanda nake ƙauna sai kai, kuma ba wanda nake so sai kai. Manzo Allah ya ce a'a, ka duba maganar ka fa tana da haɗari. Haka ne kuwa da gaske? Ya ce wallahi ya rasulullahi, na wayi gari ba wanda nake tsananin so da ƙauna da marari fiye da kai. Ya ce kana faɗa fa abu mai girma in baka sani ba. Wai wannan abin da ka faɗa da gaske kake har zuciyarka? Ya ƙara rantsuwa har na uku. Manzo Allah ya ce to shikenan, yanzu ka shirya jurewa bala'i da musiba da jarraba. Tunda har ka ƙudurci wannan, to shi kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Sai ya ga da gaske kake, sai ya jarrabe ka, sai ya yi duk abubuwan da zai sama, sai ya sama ya ga da gaske kake. To kaga wannan yake cewa hanyar ƙwarai ba hanya ce mai sauƙi ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hanyar aljanna an lulluɓe ta da abin ki, ƙayoyi ne da musiba. Hanyar wuta kuwa an lulluɓe ta da abubuwan ƙawa da soye-soye.
In ka bi hanyar wuta, shikenan sai ka buɗa ka fanta ma ka tashi. Amma in dai ka hau hanya aljanna, to yi haƙuri. Domin Allah so yake girgije ma komai, ɗan kalle-kalle ka kike, ɗan ƙetare iyaka da kake, ɗan ajizancinka na ɗan adam da kake, wannan bala'in sai ya rinka zubar da shi, ya rinka zubar da shi. Da ka je ka samu Allah, sai a ce duk abin da kai an gama jarrabarka a duniya, zo ka wuce aljanna. Ai kuma shikenan wahala ta ƙare. To dole sai mun yi haƙuri da kan al'amura. Allah ka taimake mu ka ƙara mana haƙuri. Ko shakka babu, duk abin da mutum da ƙarshe, duk abin da mutum yake gani yanda ake zururuta wutar fitina a garin nan yayi yawa. Ya kamata manyan 'yan siyasa su shiga taitayinsu. Maganganun da manyan 'yan siyasa suke ba maganganu ne na hankali ba. Ni ban ga dalilin da mulki ya zama jaraba ba. Mulkin da jarraba ne, wallahi, in mulkin nan dan Allah ake nema, wallahi sai an zo an baka ka ce baka so. Na rantse da Allah a Najeriya duk wanda yake yin mulki dan jama'a su ji daɗi, wallahi ba zai do or die ba a mulki. In dan Allah yake, ta ina mutane za su ji daɗi in kana mulki akan wannan rayuwar? Abin ya fi ƙarfinka. Don haka in dan Allah kake, kana karkarwa, kana addu'a, kana neman Allah ya sauke mun wannan nauyin kake, da an kawo wani cikas sai ka ce alhamdulillahi, Allah bai jarrabe ni ba na shiga, daman ni dan in taimaki mutane nake, to kuma Allah bai kaddara ba, shikenan. Amma me na do or die? Me na tutiyar sai dai a mutu? Wa zai mutu? Kuma yanzu security suke kira mu suna faɗa, duk yawanci manyan 'yan siyasa sun kwashe iyalansu daga garin, daga Kano, kuma suna ta tunzura mabiya a zo a yi faɗa kan shari'a da ake yi ta gwamna. Mu kashe wa? Kullum ina faɗa wallahi, ko jiya da aka turo mun bidiyo na Sudan, wallahi sai da na yi kuka. Tantsama tantsama gidaje a buɗe, ba kowa ba komai, mutane sun fito daga su sai kayan jikinsu sun bar gidajensu. Yanzu haka bidiyo ɗin yana wayata. Sai da daddare aka turo mun, wani ya shiga share Umdurman, titina masu kyau dan ƙara dan ƙarar gidaje, ga motoci an basu, wani ma a buɗe ya buɗe ya fita da gudu, ya bar mota a ƙofar gida da shi da iyalinsa. Shi yayi nan a guje, matarsa ta yi nan, ƴaƴansa sun yi nan, Allah kaɗai ya san lokacin da za su haɗu. Sai wani ya zauna muna wannan kuncin ya ƙara jawo mana da bala'i dan za a bashi zaɓe ko ba za a bashi ba. Zaɓen ni. In dan mutane kake, dan me kake do or die? Duk abin da za a yanke a yanke. Fatanmu a yanke abin da ya fi zama wa mutanen Kano alkhairi. Kuma duk abin da ya fi zama alkhairi, duk musibar da mai musiba zai yi, za mu ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar da shi. Kai kuma ka je mu gaba wanda za a kashe, ko ba wata rigima da za a yi a Kano da izinin Allah. Ba wata rigima da duk wanda zai ci ya ci, duk wanda zai faɗi ya faɗi wallahi. Rayuwanmu da addininmu da mutuncinmu wallahi ta fi ƙarfin wata jam'iyya ko wani ɗan takara. Wallahi duk su mutu yau ɗan takaran don mu zauna lafiya. Su waye me za su mana? Wani ɗan takara ne zai fitar da mu daga wannan talaucin da bala'in? Ina hanyar fitar take? Waye ɗebo hanyar ma? Shikenan sai ku zo ku ruruta wutan musiba da bala'i a mutuwa zai mutu. Ba wanda zai mutu. Ba wanda zai faɗa, ba wani mai hankali da zai faɗa don ɗan siyasan nan. Babu. Haka ya kamata al'umma, iyaye mu kama ‘ya'yanmu, mu ja musu kunne, mu hana mu tashin hankali, mu hana su rigima. Kun ga dai da aka ɗan fara lokacin da matasa suka kawo gidan Triumph nan farmaki, duk wanda yake nan ya ga abin da ya faru, dandazon matasan da gatira da menene. Wa'annan in suka tsinke aka fara rigima, akwai kantin da za su ƙyale a Singa ko a Sabon Gari? Kai ka isa ka bar shagon ka je gida ka kwanta? Akwai supermarket ɗin da za su bari? Akwai gidan da za su bari? Wallahi sai ta shafi kowa, kamar yadda yanzu a Khartoum da Sudan ta shafi kowa. ‘Yan siyasan sun rasa mulkin, sun rasa kujerun, sun rasa mutane, malamai sun rasa mumburansu, sun rasa karantarwa, masallaci an yi kata-kata da shi aka nuna wani masallaci. Ba kamsu salawat, ba sallah, ba huɗuba, ba komai, gari ya zama kufai. ‘Yan sanda sun gudu, sojoji sun gudu, immigration sun gudu, babu kowa, kawai an tuno titina Talba mutane sai ‘yan iskan gari kawai suke yawo, su shiga wannan gida su kwaso abin da suka kwaso, su shiga wannan su kwaso, kawai gari ya zama gaba, tsananin daji. Mu haka kuke so Kano ta zama, kan wani ya zama gwamna, wane ne shi? Allah ya sa ya mutu gobe, ko waye. Me zai mana? Me zai mana? Haka babu wani magana na cewa wane, duk wanda ya zama alkhairi a cikin ku Allah ya tabbatar da shi. Duk wanda ya zama sharri a cikin ku Allah ya sa shari'a ta tafiyar mana da shi. Ko ba wanda muke jin tsoro wallahi. Wanda barazana wata ayi magana ayi ma za ƴan siyasa ku zo duk abin da za ku mana ku mana. Wanda ya shekara 60 ma wai mu dan me za mu ji tsoron mutuwa ne? Wai ba mu san Allah ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha. Ba wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta, sai ta cika kwanakinta. Ba abin da ka isa ka mana. Kai ma a hannun Allah kake, ba mu sanya zai da kai gobe ba. Haka meye na gezau? Babu wani batun wani abu. Ƙasar nan rashin kunyar ta kai rashin kunyar da bai kamata ma mutane mu rinƙa yin shiru ba. Bai kamata ba kwata-kwata. Za mu faɗa gaskiya, za mu faɗa abin da muka sa na Allah, domin tunanin mun ga wasu ƙasashe yadda suka zama don kan mu zama. In sun zama Allah, in mun zama ma Allah la qaddara Allahu, to Allah ba zai kama mu ba ban faɗa ba, mun faɗa. Ko mutuwa muka yi muka je gaban Allah, Allah zai ce kun faɗa al'umma su zauna lafiya, kar su yi faɗa don wani ɗan siyasa. Ba wani ɗan siyasa da zan yi faɗa da shi domin shi. Domin duk wanda nake bi a siyasance, in dai waɗannan 'yan siyasa ne, wala alal larurati ba shi ya kamata in bi ba. Alal larurati nake bin sa, akhaffu dararai ne, da baki wulik gare baki baki ne. Wane ne fari a cikin su? In kuma mutum yana santan akwai wani, mu ya zo ya faɗa mana mu faɗa mishi kowaye, in dai ɗan siyasan Najeriya ne wanda ya fito. In kana musu ka tare ne in na sauko da huɗu ba ka faɗa mun wane fari ne in faɗa ma ɓarnar shi. Wai ba maɓarnaci ba a cikin su illa man rahima rabbu. To kuma akan shi za mu rikita garin mu. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah duk wanda suke kirawo mana bala'i Allah ka kare mu. Duk wanda suke kirawo mana masifa Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tabbatar da zaman lafiya a jihar mu. Ya Allah ka tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah duk mai son hargitsa mu ko alƙali ko ɗan siyasa ko ɗan sanda ko security, ya Allah ka hargitsa shi kafin ya hargitsa mu. Duk wanda yake so ya cutar da mu Allah ka cutar da shi kafin ya cutar da mu. Allah duk wanda yake mararin tashin hankali Allah ka mana maganin sa. Allah ka ba mai gaskiya gaskiya a cikin shari'a. Allah duk wanda yake da gaskiya Allah ka ba shi kowane ne, ya zal jalal wal ikram. Duk wanda ya san yayi ha'inci maƙaryaci ne Allah ka ƙaryatar da shi. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Da ƙarshe akwai neman taimako da za a zagaya bayan sallah, saboda muna fama da rashin gashi, mai ya kai 900 da wani abu, kuma solan mu sora ƙiris, duk da yake wasu bayan Allah sun bayar da kuɗi an yi gyara sosai, to amma duk da haka akwai ɗan sauran gyara da muke jira wanda za mu wadatu kawai da wannan man mu daina sayan shi. Ko yau juma'a nan sada aka sai na 10,000 yanzu aka kunna, kuma ƙarshen ta nan gaba bayan magariba in za a yi karatu ko gobe sai an sai wani. To kullum man 6,000, 7,000, 10,000 majalisi ba zai iya ba. Ɗaiɗaikun mutane ne suna bayarwa, yau da gobe sai Allah. Da haka dukkanmu mu taru mu tara kuɗin da za mu yi gyaran wannan solar mu gama kwata-kwata, mu ma mu kafircewa man kwata-kwata, ya zamanto muna tare muna tara kuɗi da sola ta lalace mu gyara mu huta da jarabar fetur da jarabar diesel. Allah ka taimake mu da taimakonka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم يرحمكم.